Kullum duk ayyukan mu ana yabawa.
Kaftan TV na Hausa.
Safitan ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'ummar mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo.
To jama'a masu kallon mu, barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci da muka tafi. Kun dai ji yadda muka karanto muku labaran, ko kuma in ce Malam Umar ya karanto muku labaran da jaridun suka wallafa a cikin wannan safiya. A yanzu kuma lokaci ne inda za mu gabatar muku da bakon da muke tare da shi domin ya mana sharhi ko kuma in ce fashin baki a cikin manya daga cikin labaran da su jaridun suka wallafa. Malam Umar, barkamu da dawowa.
To barka dai Khadija. To masu kallon mu, a daidai wannan gaba mun karɓi bakuncin mashahurin mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, kuma wanda yake to jigo ne dai, musamman wasu na cewa dan siyasa, amma ba dan siyasa ba ne, Hassan Sardauna. Barka da shigowa cikin wannan shiri da
Malam in haka ne ni ba ma bari ya ce kun ba, in haka ne to mana ya mana bayani mana.
Malam Umar
Bayani.
A yi a gama. Me ake cewa a baje komai a faranti.
Bayani.
Dan siyasa ne ko ba dan siyasa ba, tun daga mu gashi.
Umar da ita Khadija, barkanku da asuba da masu kallon mu. Ai dan siyasa, abin da mai fasaran ilimin siyasa yake cewa, kowane halitta dan siyasa ne. Haka ne?
Haka ne.
Wai menene da turance? Every animal is a political animal, ko?
Okay.
To saboda haka ke ma 'yar siyasa ce, domin kalmominki sun yi daidai da irin na siyasa. Ai siyasa fasararsa a Hausance mu'amala ce.
Eh, rayuwa, rayuwar ce ma gaba
Yawa, ai kalma ce ta Larabci, al-siyasa, mu'amala.
Mu'amala, ƙwarai da gaske. Daga sama zuwa ƙasa ko daga ƙasa zuwa sama.
Ko ta ko ina. Yawa.
Ƙwarai kuwa. To haka ne. To a Sardauna, mu fara kallon wannan badakala da me yasa wannan ma'aikata ta yi ƙaurin suna ta jin kai, wanda ya kamata a samu jin kan a wato aikace, kamar yadda za mu ce da kyakkyawan niyya shugaba Buhari watakila ya kirkiro ita wannan hukuma, amma kuma gashi nan ta rikida, ana zargin tsohuwar minista ba a kammala ba, kuma yanzu ita ma sabuwar ministan ta shiga ciki har an dakatar da ita.
Sabuwar.
Yanzu su duka biyun suna komar 'yan sanda na EFCC. Ya ka kalli dai yadda ake tafiyar da wannan hukuma da kuma wannan za a ce kwarin gwiwa ko matakin da shi shugaban kasa ya ɗauka akan ita wannan minista tasa?
To alhamdulillahi, Malam Umar, abin da nake so ka fahimta tare da Khadija a wannan zauren namu, akwai abubuwa da suke ta faruwa tun daga lokacin fitowar shi shugaban ƙasa, fitowarsa neman takara, zama ɗan takara ma tukun. Akwai abubuwa na ban mamaki da yake ayyanawa wanda mutane suna kallon abun kamar da wasa, sai girma yake yi. Ɗaya daga cikin abubuwan da ya faru lokacin da yake neman zama ɗan takara a jihar Ogun, in ban manta ba a Abeokuta, ya je yana magana, yana faɗin cewar shi a gwamnatin Buhari nan da ake ciki, wanda ya ba da gudunmuwa mai tsoka mai kuma nauyi wani ganin an kawo Buhari ya zama shugaban ƙasar Najeriya, amma yana son ya tabbatar wa mutane cewar shi daidai da kwangilan cokali ba taɓa bashi ba. Kuma duk duniya tana ji ya faɗi wannan magana. Ya ce idan wani abu ne to bai wuce ya sha hura a Daura ba ko makamantan wannan.
Haka ne.
To abinda nake so na gaya ma, babu wani wanda ya isa cikinsu a wancan lokacin ya faɗi irin wa'annan kalmomin saboda irin mutuntaka da kimar Muhammadu Buhari, idan baka manta ba.
Gaskiya ne sosai.
Amma aka ga kamar wannan abin ya yi ba daidai ba. A wasu mutane suka yi wasu maganganu, irin tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Adamu, yake cewa su za su ladabtar da duk wani mutumin da ya ma shugaban ƙasa ko karan tsaye ko makamantan wannan.
Rashin kunya.
Ya ƙara fitowa ya faɗi wasu kalmomi, ya ce idan za su ƙara mai su ƙara kuɗin mai, in za su haɗa a hana kuɗin cashless policy ɗin nan, kuɗi su hana kuɗi. Ya ce ku fito ku Taka ku je ko kamar daga nan zuwa kilomita 50 ne, ku zaɓe ni. In kuka zaɓe ni, ina tabbatar muku da cewar irin za ku ɗanɗani romon demokaradiyya a gwamnati na idan Allah ya yarda. Ya ƙara fitowa ya faɗi wasu kalmomi, ya ce iya abin da mutum zai iya yi shine ya yi zanga-zanga tun daga Iko har ka je Abuja. In ka ga dama ka yi zanga-zanga, idan na zama shugaban ƙasa sai na cire kuɗin subsidy. Kuma dukkan waɗannan abubuwan sai da yi su a wancan lokacin har zuwa ran da aka rantsar da shi. Ya zo da farkon kalman da ya zo da ita na cire wannan tallafin. Wannan tallafi ba kowane mahaluki ba ne yake iya cire shi. Ai Buhari, shugaban kasa Buhari, tsohon shugaban kasa, ya cire tallafi a wutar man fetur, a kalanzir, a gas wato diesel, a man jirgin sama, a kuɗin aikin hajji da na zuwa Jerusalem, da harkan taki da makamantan abubuwa da yawa da aka cirewa tallafi. Amma ya fito ya cire tallafin a irin gaba gadi na fetur, ya kasa. Har majalisa an je an cire kuɗin cikin kuɗin kasafi, amma dole ne ya ci gaba da ba da kuɗin, ya ce zuwa ranar da zai bar gwamnatin, watan da zai bar gwamnatin. Amma shi wannan ran da aka rantsar da shi, a cikin jawabansa ba ma wannan tsarin, amma ya cire wannan tallafin. So ana cikin wannan aka yi duk abin da za a yi. Yau aka rantsar da shi shugaban kasa, ya kuma rantsar da ministocinsa, ya ba da wasu mutane kujeru da makamantansu. Ko ka sani ko baka sani ba, mai ba shi shawara akan harkan tsaro, wato Alai Nuhu Ribadu, sai da aka yi irin, in ka fahimta, wani irin taku tsakaninsa da jami'an tsaro na soji na ƙasar nan akan wa zai mai ba da shi shawara akan harkan tsaro na ƙasar nan. Ya ma ce ya yi mishi mataimaki na harkan tsaro. Ran da aka zo gabatarwa kawai ya ce shine NSA din shi. Wato ina so in gaya maka abubuwan ban mamaki a hannun Ahmed Bola Tinubu ba yanzu ni na hango su ba. Da aka yi ta maganganu ga abin da zai ba da na naira 8,000 na miliyan 25, mutane 25 ɗin nan, ya aka fito aka ce kaza, ya ce to an sauya, ya ƙara maida ma hukumar kula da tattalin arzikin Najeriya ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasa, wato Kashim Shettima. Aka zo da tsarin palliative da shauransu sabo. Aka waye gari ran da 'yan kwadugo suka ya ce zai yi jawabi na 1 ga watan ranar ma'aikata, ya ce duk wani ƙaramin ma'aikaci za a dinga bashi kuɗin wannan tallafin naira 25,000 domin rage raɗaɗi. 'Yan ƙungiyan kwadago na ƙasa suka ce uban kuturu ya yi kaɗan bare na makaho. Kafin rana ta faɗi ya ce to ya maida 35 ga kowanne. Wannan kenan. Duk irin wa'annan aka je ministocin nan, a cikin ministocin akwai ministan da aka kawo daga jihar Kano. Sai wasu mutane na jihar Kano manya-manya irin masu shekaru da kuma a siyasance su ga kamar wannan baiwar Allah bata dace a kawo ta ba, based on ma'ana saboda irin nasu dalilan. Amma Bola Tinubu yana kallo har ta shiga zauren tantance majalisa, ya ce an janye sunanta.
Saboda sauraron
Saboda sauraron koke-koken mutane. Ba nan ta tsaya ba. Yanzu nan a wannan rigimar da aka zo, wanda dama ita ce maudu'in maganar mu, shine na ma'aikatar jin kai da me ake cewa tallafin nan da jin kai da na ƙasa, wadda gwamnatin Buhari na baya ta kirkira, wanda ka ce ko ya kirkiri shi wannan hukumar da ma'aikatar da tunanin ma'ana kyakkyawan manufa. Dama duk shugaban da ya kirkiri wani abu, in mu iya sanin mu, tunaninmu shine don Allah ya yi, wato don al'umman su samu sauƙi. Kuma daidai gwargwado mun ga inda aka dinga raba kuɗaɗen nan, ba wai ƙarya ba ne, an raba kuɗaɗen. Sai dai abin da ban sani ba shine kuɗin da aka raban muka gani zahiri da yawan kuɗin da aka ba da ya kai haka. To nan gizo ke saka, nan ne ake ƙoƙarin a gane abin da aka baiwa Haji da Hajiya Sadiya Faruk, ta raba wayannan kuɗaɗen, yawan kuɗin da aka ba da. Wannan ita ce tambayar farko da zaka zo da ita. Idan kuma kai haka baka yi laifi ba, domin ai dama tambaya da bibiyar ayyukan shugabanninmu ya zama ma wajibi ne a kanmu. Shi yasa ake mana awon igiya yadda aka ga dama, ake ɗiban mu, ake mana irin sabata ta juya ta yadda aka ga dama. To amma a wannan daidai lokacin sai kuma wannan mutumin Ahmed Bola Tinubu ya ƙara baka mamaki. Idan ka tuna a baya, An samu matsala na yankan ciyawa. Menene sunan ciyawan nan ta Yobe wadda ta cinye kujerar sakataren gwamnati na shugaba, tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari, wato Lawal Babachir, a naira miliyan 200 ne. Ita harkan gwamnati, matuƙar aka ce maka wannan harkan gwamnati ne, Alhaji Umar, babu wani dalilin da wani zai ce maka a'a, na ci miliyan 2 ne kawai. Kin ci? Eh, kin ci. To saboda haka kina ciki, baki da mafita.
Komin kankan.
Komai kankantan kuɗi ai wannan shine public service rules din ai. Babu wata na turanci da za a yi. Kuɗi ne za a cire, ya kamata a yi su daga buhu sai tukunya. Ai ko lokacin da ita take cirewa, take minista, ake raba kuɗin, ai daga buhu sai tukunya take yi.
Ita Sadiya.
Sa'adiya kenan. So wa'ancan kuɗin sarƙafe wanda aka yi magana, ni ina cikin waɗanda suka fara yin ƙorafin wancan kuɗin biliyan 37 ne ko?
Eh, 37.
Wanda aka ambaci wani mutum ɗan kwangilansu, sunan shi Okote Ekwete. Haka ne?
Haka ne ƙwarai.
So da aka tambaye ta, ta ce ita ma bata san shi ba. Saboda haka ba wani abin da ya shafe ta da wannan abun. Irin bata san shi ba. To sai aka yi wani abu mai kama da jirwaye. Ana ciki sai muka ji sunan Halima ta faɗo, ita mai ba da shawara akan social investment, Halima Shehu. Ita kuma sai aka ce ai ita ce ta matsa da kuɗin nan. Ta ga ke ba Sadiya ba ne kenan. Ana nan zuwa dai, ko da karan farautan ta ce in ma hakan ne.
To Ba ma shiri su ba a yadda ma
Yawa. Yadda tarihi ya zo, wanda dai yake bibiya, ba a shiri tsakanin ita Sadiya da ita kuma Halima Shehu, domin ita Halima Shehu ita ce kamar me kuke ce mishi, akanta, wato wanda kuɗin suke, ita take da hurumin taɓa kuɗin.
Ita kuma wannan ita ce minista.
Ita wannan kuma ita take minista.
Ita mai faɗa, ita mai lalita.
Yawa. To kuma su dama a harkan gwamnati sun fi haɗari, kamar permanent sakatare ne, shine akanta na ministry, saboda haka sun fi haɗari. To abin da ya faru a daidai nan wurin shine da aka kama ita wannan, dan wancan bayan ta ce ma ba ba san shi ba, saboda haka bata san wani abu game da wannan ba. Amma kar ka manta, Malam Umar, ko kai ko ni ko Khadija aka bincika, wallahi sai an sami mu da laifi.
In an tsananta bincike.
Haka manzo ya faɗa. Ni musulmi ne kuma musulmai ne, na yadda kuma kun yadda da abin da manzo ya faɗa.
Kwarai da gaske.
To ballantana a baka irin wannan katoton fallelen kujera, wanda daga abin da nake maimaitawa, daga kai sai shi, irin daga buhu sai tukunya, daga mai bugun ƙwallo sai mai tsaron gida, penalty kenan. To in ba wanda Allah ya tsare ba, to za a yi aika aika kuma za a yi aiki. Kaga irin abin da kalmar Ganduje kenan, ya ce za mu nuna muku aikin kuma mu nuna muku aika aika. To amma daɗi na da dama gobe saurin zuwa, lokacin da aka yi ta maganganu irin waɗannan lokacin gwamnatin baya, babu wani abu da zai faru. Aka yi turanci, aka yi turanci, da kyar aka cire Babachir. Aka zo lokacin Kemi Adeosun, a taƙaice ma ba cire ta aka yi ba, ajiye kujeran ta ta tafi. Ita ce ta neman man kanta yanci da mutunci ta tafi. Koma bayan abin da muka sani, aka zo wata rigiman kuma a gaba na professor na NHIS, aka yi ta rigima, aka yi kai a da kyar, sannan aka dakatar da shi daga baya. Shi kuma daga nan ma ya zama abokin gaban shi shugaban kasa. Ba wata kalma tsakaninsa da shugaban kasa sai ta Allah wade. To ko ma menene dai, a gwamnatin baya sai a yi ta cece ku ce. Kai ka san maganganun da aka yi na ga irin su. Akwai lokacin da mai bashi shawara akan harkan tsaro, General Monguno, yake faɗin tsofaffin janarori na mai ake ce musu, hafsoshin sojin da aka ce an ba da wasu kuɗaɗe, ya ce to shi ina makaman da aka saya? Ko ka manta ne?
Sosai.
Ya faɗi wannan kalman, amma Muhammadu Buhari ya yi kaman bai ji su ba, ya toshe kunnen su. To amma dai abin da yake bani tsoro, da aka kama ita wannan ta ce wani abu, a'a, ai umarnin da wannan ministar, wato Dr. Betta Edu, ta ba da wa akanta janar cewar ga wasu wurare da za a tura kuɗaɗe, ko ba gane ba, da za a biya wasu kuɗaɗe saɓanin al'adan aikin gwamnati. Ka fahimci wannan maganan? Ita kuma bayan ta fito da wannan, ba kawai fito da labarin ta ba, har da takardun shaidar haka. To in nan ne gizo ke saƙa. Idan ka duba a can wani gu, ana zargin ta ci naira biliyan, wato miliyan 3,000 a wannan 'yan watannin, shine biliyan 3 ko? Sai ta ce a wannan zuki ta mallaki ce, wannan bata suna ne, wannan ana son kawai a kastara mutuncinta ne da shauransu. Sai wannan ta ce a ita fa har da shaida, sai ta jeho wasu cikin shaidun. A cikin shaidun ta kawai sai aka gano akwai naira miliyan 581. Wa'annan sun cinye. Betta Edu take ko har duniya ta tashi, wannan dakatarwan ta dakatu kenan, ta tafi.
To,
ta ina za ta dawo?
Malam Umar, ai ta riga ga takarda ga to sai dai in wani ya sa hannun ba ita ba. An samo forgery ne, me kuke forgery ko?
Eh.
To wani ya yi forging signature ɗinta da shauransu. Amma idan naira 580 ne, billahi lazi ta tafi. In dai dokar gwamnati ce, ba wani abu.
Ba za Yadda Lawal Babachir ya tafi.
Ai ba dakatarwa aka fara yi ba?
Ƙwarai.
To tun daga nan an ƙara wani abu?
Babu.
To ɗaya kenan. Na biyu, ita ma ba dakatar aka yi ba? An ƙara yin wani abu?
Babu.
Baka ga yadda aka yi da Abdulrashid Bawa ba?
Allah.
Baka ga yadda aka yi da Emefiele ba? Me aka fara da shi? Yi ta yanzu wannan Halima Shehu ba dakatar da aka yi ba?
To amma abinda ake ake ganin kila watakila ko allura za ta iya tono garma, watakila ita mu fara da Sadiya din.
Ranka ya daɗe ne dai kan. Bari mu tsallaka.
Kila shigo shigo ba zurfi ne aka ce mata biliyan 37 ne, amma kila idan ta shiga labari ya canza, kamar yadda muka ga Emefiele ma caji ɗaya aka fara da shi, amma da ya shiga, tunda yanzu mun ga shugaban ƙasa yana cewa na shekaru hudun ma da ta ma'aikatar jin kan da aka bata kusan tiriliyan 2 za a bincika su daga yanzu zuwa
bincika.
Idan aka yi haka, Allah ya saka Ahmed Bola Tinubu da alheri.
shekara
Ka san dalili ne? Idan har wayannan kuɗaɗen akwai su, an ɗebo misali an baka ₦1,000 ka rabawa al'umma, sai ka raba ₦300, ka handame ₦700, Allah ya ƙara. In an ga dama ka mutu ma a cikin abin nan. Domin abin da yasa nake gaya maka, ai ni duk mutumin da ya sani ya san masoyin Muhammadu Buhari ne. Kuma duk abin da za a yi, ban taba rana guda in bata gwamnatin Buhari ba ko in zarge ta. In dai ba gaskiya na gani ba, zan ce ga gaskiya. Amma duk abin da za a yi domin kare mutuncinta, ni Hassan Sardauna na yi a wannan gidan talabijin, a kowane gidan talabijin a Najeriya. Saboda haka idan yanzu ya zamanto an samu Sa'adiyya ta yi ma talakawan Najeriya mugunta, to kada Allah ya yaye mata wannan, Allah ya sa a hukunta ta, domin Annabi, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi, cewa yayi idan kuka kama mutane biyu, wato wanda aka zalunta da wanda ya zalunci, ya ce ku yi musu ku taimake su. Sahabbai suka ce, "Ya Muhammad, ya za mu yi mu taimaki wannan mutanen manzan Allah? Domin mun san yadda za mu yi mu taimaki wanda aka zalunta. To shi wanda ya zalunci ya ce ku hukunta shi." So ai hukuncin da za a yi mata shine taimakon da aka yi mata Khadija. Saboda haka mu abin da nake faɗi a nan wurin, bana haufin, kuma ni ina son ma idan aka yi wannan ta haɗa kan kowa, duk wanda ya riƙe wani mukami babba a wancan gwamnatin, ko ba gane ba, ya haɗa. Amma ina son gaya maka, in ko ba a yi haka ba, sai an bambanta ɗan ruwa da ɗan nitsan riƙe hanci bayan shekara 4 a wannan gwamnatin, domin mutane yadda suka taho cikin gwamnatin wanda aka ba su madafan iko, sun zo su ɗibi kuɗi ne, sun zo su yi ma mutane wa ka cika tashi ne, wasu cikin su, ban ce duka ba. Amma idan ka kalli yadda tsarin yake, ƙoƙari ake a nuna wanda suka tafi sun illanta al'umma, su wa'annan su ma a'a. To amma idan tun yanzu shi Ahmed Bola Tinubu, shi jagaban Afirka ba jagaban Najeriya ba ne, ya ashe ya tabbata dan drama, dan ya zama Maradona, zai iya kila kowa a ƙwallon nan, ya kwantar da ku ta nan gefe, zara ta nan. To ina tabbatar muku da wallahi tallahi za mu ga ya an yi ɗa mai ido, za a haifi ɗa mai ido cikin gwamnatin nan.
Na ji kamar kina ga tina da tambaya.
Ai ga baki ɗaya ni gagarumin maganin da ya fara kashe min jiki, kaji inda bayanin ranka ya daɗe, wannan magana na kotu da take neman ma shi Emefiele tara har naira miliyan 100 akan an taka mishi wasu
Kafin mu je.
Haƙƙi.
haƙƙuna nashi. Me za ka ce mana a wannan magana?
To ai dan adam ne. Kin san abin da Bahaushe yake cewa, dan kishi ya riƙon mai haƙuri.
To duk dai kamar
Shi dan kishi ya riƙon mai haƙuri, duk abin da kai mai baka kyautata mishi. Sannan na farko dai, har yanzu ana akan zargi ake magana, wasu ko an tabbatar ko ba a tabbatar ba, akan zargi ake magana. Amma maganar da nake so in gaya miki shine cewar ai Najeriya, yan Najeriya wasu sun rena madafun iko. Mutum a Najeriya ne zai je ya saci biliyan 2, ya ware miliyan 300 na alkalai, miliyan 200 naku ne ɗan jaridu, na miliyan ai abinda muka sani.
Malam Mara ya raba mana.
To wasu cikin ku, ba zan ce duka ba, wasu cikin ku, amma dai na yan jaridu ne wanda za su yi takaran farauta suna haushi, ai wani an zalunce shi, ba a kyauta ma da yan ƙungiyoyin rajin kare hakkin dan adam.
Wasu ba,
Akwai wanda ai suka fara yin wannan har zanga-zanga, wasu ma wai an zalunci Emefiele. Kila baki a kasan nan ne kin tafi umra lokacin, amma kin dawo kin samu labarin. To amma abin da nake so in gaya miki cewar a Najeriya nan mutane ba su da kunya. Kin san kunya?
Idan za ka ga mutane sun kwantar da hankali, sun yaye kayan gwamnati da na al'umma, sun ci amana, wanda ya kamata a fito da su kamar tsakiyar wannan filin na wannan filin taron nan na cikin garin Abuja, me sunan shi?
Eagle Square.
Eagle Square, a harbi mutum, harbin ma a fara harbin sa ta nan tsakiyar goshi, in bai mutu ba a ƙara harbin sa a har ruwa.
Zai mutu mana inda
Amma a ce wai wannan mutumin ya je ya ɗauko lauyoyi suna ta kare ƙarya, suna ta abin nan, kuma babu wani hukunci. Ba dole ba ne yayi abin da ya ga dama. Nan ya ajiye mu ba ra'ayiwar haka, kamar yunwa za ta kashe mu, mutane na mutuwa, mutane na haukacewa a banki, mutane na tsirara. Khadija, kila ke baki gani ba, da yake ke baki damu da social media ba, mu muna kallo.
Tsirara?
Na gaya miki cewar he mutum ya yi tsirara ya haukace a cikin banki, mutum ya faɗi a banki ya mutu, mutane an kai su asibiti sun an ce ba za a karɓi transfer ba sai cash.
Sun yi tsirara.
Hasali ma sai kin yi transfer a ɗebe miki kuɗin, kuma a ce kai A wannan gidan man nan da ya fi girma na gwamnatin tarayya ɗina, me sunan shi, NNPC ne, ga na je na sha mai da iya yan kuɗi na kenan ₦10,000.
Ba zai dawo ba.
Ina gaya miki ce sai aka ce min wai kuɗin ba su yi ba, ya yi decline. Menene decline? Ya koma ko? Ni kuma nan sai aka ce an ɗauke kuɗin.
To fa.
Na tsaya nan ne shiru, sai wani bawan Allah mai imani ya ce, "Malam yaya?" Na ce, "Billahi lazi ka ji abin da ya faru da ni." Shi a ma cash gare shi. Sai ya ce min, "To zo." Sai ya zo, sai haka ya haka, da ya tashi ₦20,000 ya bani. Sai na zo na kalle shi na ce, "Kai, tsakaninmu da gidan man nan Allah ya isa." Ashe ma Emefiele nake wa Allah ya isa, ban sani ba.
Baka sani.
Na ce, "To ga ₦10,000 na, a bani mai." Sai na ƙara soka wata 10,000, domin Allah ya man arziki lokacin mai naira 10,000 a aljihu babban mutum ne.
Kwarai da gaske.
Domin na ga mutumin da ya zo da buhun wake, ana maganar ₦30,000, a ce a za a yi ma transfer, za a ma transfer 35,000. Ya ce a in akwai cash, abin da kuke cewa ga wuri ga waina, naira na gugan naira, kawo ₦25,000. Ya ce a baba zan baka kaza 28,000. Ya ce, "Haba yaro, yaushe aka haife ka da za ka yi min wayo?" Shi ne ma yadda wannan abun nan ba.
Kuɗi a hannu.
To ai kuɗin ake nema, alaji. Sannan wai wannan mutumin nema da in an tashi nuna shi zai je kotu, wai sai ka gan shi ya tafi da Bible, saboda an nuna mutane a Najeriya.
Ƙwarai kuwa.
To akwai
Amma tambayar da nake so in yi maka a ƙarshe, saboda na ga lokaci na hararan mu. Wasu suna ganin cewa wannan bincike ko in aka fara shi ba zai tarar da shi shugaba Muhammadu Buhari ba. Kai ya kake kallon wannan masu
To ai gwara abin ya tarar da Muhammadu Buhari, domin Muhammadu Buhari nan dai bai mutu ba, yana rai. Kuma ya ce ba zai je kotu ba, amma kowane takardansa ya rubuta a nan tana ajiye, domin ya rubuta na baka kaza, na yi ma kaza, so ban kuma ce maka komai ba, ka ce kaza, ka ce kaza, ga record. To ni menene laifina? Ya ce shi ba zai je kotu ba. Ka taba ganin Jonathan ya je kotu? Duk rigimar da aka yi. To idan ana maganan tsantseni ne da Buhari da Jonathan, wa zaka ce mai tsantseni?
To ai shi Jonathan ya yi ta cire mutane ana gani, amma shi Buhari sai a ga kamar har da
Amma duk da haka ya faɗa maka ga irin abin da yake akwai. Sai daga ƙarshe zan so ka bani dama na minti 1.
To, bismillah.
Akwai wani abu da yake tasowa a jihar Kaduna, a wani ƙauye ko kuma gari da ake cewa Laddiga. Mazaunan wurin yawancin Fulani ne. Kawai kama yara ake yi ana musu kisan gilla.
A garin?
Sai a zo a yi sallama kawai so wai da sunan sojoji. To ko sojojin ne ko ba sojoji ne, wannan baka iya faɗin wani magana tabbas. Daidai da jiya da yamma an harbi mutum guda uku a kan babur sun mutu, da sunan sojoji ne. Ko kana sata ko baka sata, in dai kawai kai da hilatani ne.
In dai kawai
A tsakanin wannan dajin Laddiga da crossing ɗin nan wajen Kaciya ɗin nan wannan abun yake faruwa. To irin wayannan abubuwan gwamnati ya kamata ta duba, a tabbatar a bambance waye mai laifi, waye mai mara laifi. Idan ba za a yi haka ba, to ba za a yi adalci ba, domin mutane sun fara korafin cewar shi shugaban hafsan sojojin Najeriya, Janar Musa, saboda ya fito wannan yankin shi yasa yake son yayi abin da Bature suke cewa ethnic cleansing.
Christopher,
Amma ni na ce ƙarya ne, domin na san mutumin kirki ne. Wannan abin da ake yi bai sani ba, kuma ya kamata a duba. Wannan shine sakona na ƙarshe.
To Allah ya sa saƙon ya isa ga inda ya kamata. Ina ga Khadija ba wata tambaya ko?
Ai ka baki ɗaya yau ma ai yau.
Ko mu bar Sardauna Ruwa, bari mu je zuwa ga masu kallon mu, wataƙila idan muka dawo za mu buɗe layukan waya. Amma kafin haka bari mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai mu koma gare ku don ku bugo ku ba da taku gudunmawa a cikin shirin da ya kama yadda aka saba. Ku dakace mu.
Sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika domin
To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci da muka tafi. A yanzu kuma lokaci ne inda za mu buɗe muku layi domin ku shigo cikin shirin kuma ku tofa albarkacin bakin ku a cikin wannan sharhi ko kuma in ce fashin baki da aka gabatar a cikin wa'insu daga cikin labarun da jaridun suka wallafa na wannan safiya. To Malam Umar, barkanmu da dawowa daga
To barka da Sardauna.
Malam Umar da Khadija, barkamu da dawa.
To madala, ga ma kira na farko, bari mu ji kowa ke bisa layi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Umar Gombe, ba kai zan fara gayyarwa ba. Malama Khadija zan fara gayyarwa domin karannan ta turo mani da wani magana.
Ka fita yau ko ba sabulu?
Eh, ina jin ka wanke kanka, to ana gaishe.
Ka fita ko ba sabulu?
Kin tashi lafiya, Malama Khadija?
Lafiya kalau, alhamdulillah, ina fata kai ma haka.
To Alhamdulillah, Malam Umar Gombe, ka tashi lafiya?
A lafiya kalau, Musa Dan Maliki.
A gaida mun babban bako.
To yana Yana jin ka.
To shi kenan zai ji.
Kai, babban bako, Allah ya saka masa da alheri.
To Allahumma amin.
Kai tsaye suna na Musa Abubakar Dan Malikin Firo daga jihar Bauchi, tarayyar Najeriya.
To Dan Maliki, muna jin ka, ya sanyi?
Alhamdulillah, Malam Umar Gombe, in baka manta ba na taba gaya maka, na ce maka ban cire rai daga ban har yanzu ban cire rai daga jikin Ahmed Bola Tinubu ba.
Eh, akan me?
Akan cewa
Akan me? Ina jin wayar ta.
Akan zai fi Buhari zai fi Buhari adalci da
Oh, to akan zai fi Buhari adalci, to.
Kaga aikinsa ya fara tafiya tun ba a cika shekara guda ba.
Haka ne.
Bola Tinubu, na gaya maka, a Najeriya babu wanda ya cuci ƙasar nan irin Muhammadu Buhari.
To ta yaya?
Ina ba da shawara ma Bola Tinubu. Bola Tinubu, wannan ma'aikata na jin kai da ya canza mata ma suna. Ba wai a kashe ta ba, a canza mata suna saboda Buhari ne ya saka mata suna jin kai, a canza mata suna.
To ta koma
Wataƙila za zama ma'aikata na alheri in Allah yadda.
To saboda
Saboda a ƙasar nan abin da Buhari ya yi, mu dai a nan arewa babu abin da Buhari ya yi na alheri wanda muka ci gajiyansa. Amma kaga yanzu mun fara gani daga Bola Tinubu.
Ko guda ɗaya kace babu?
Na?
Babu ko guda ɗaya?
To menene ga wannan ba dan arewa bane, kai ba dan arewa bane, a Gombe me haka muku? Ko za ka gaya mini don Allah abu ɗaya da Buhari ya yi a Gombe?
Eh, to saboda yanayin lokaci ai.
Kana wucewa a baran bar magana na daga nan, don Allah ka gaya mini guda ɗaya, in ya so baran sake yin magana ba kuma sai gobe.
A mu ci gaba ai, ni ba ni tambaya ce kawai na yi, ba ni da.
To mu dai a nan Bauchi wallahi babu abu ɗaya da Buhari ya mana.
To.
Babu. Haka kuma a Jigawa, haka a Kano, haka a Sokoto, haka a Maiduguri, haka a duk arewacin Najeriya ban ga inda Buhari ya, astagfirullah, ya gina gidan yari a Katsina.
Musa Dan Maliki, wataƙila Sardauna zai baka ansa zuwa an jima kaɗan.
To muna addu'a ma Bola Tinubu, Ubangiji Allah ya dafa ya kara dafa masa. Allah ya sa ya ci gaba da binciko barayi, ba kan Buhari ba ko kan wane ne ta bi ta kansa, a murkusa su, a dawo da kuɗin 'yan Najeriya, a shigar da shi gwamnati, a yi wa al'umma aiki.
To muna godiya Dan Maliki.
Dan Malikin Firo daga jihar Bauchin tarayyar Najeriya.
To Dan Maliki, ka kunto ta da yawa fa, bari Sardauna yana jin ka, bari mu ji abin da zai ce.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Umar Gombe tare da Malama Khadija da babban bako Hassan Sardauna, yana muku barka da safiya.
To barka dai Dan Hausa.
Yawa, mai magana Alhaji Abubakar Dan Hausa ne, Jasir Kwantagora.
To ya sanyi?
To alhamdulillah, na ga babban bako mai huska biyu yau.
A'a.
To saboda ya kamata mu ma in zai sharhi ma ya riƙa samu na albarka.
Kamar ya?
Saboda abubuwan duk da ya faɗa mun faɗe su baya, mun faɗi cewa ga inda aka gaza, ga yadda aka yi aka cuci mutane. A tun farko ma ana yi mu mai shiru ba. To amma shi yanzu har Allah ya sa ya gano, ban san dalilin ɗan Najeriya da wai sai abu ya wuce ko mai ɗan Najeriya ya samu ga yan ana yi ya yi shiru, wai sai na da aka kwashe wa sai sannan ya ce abu bai yi daidai ba. To na yarda da maganar shi na Tinubu, wai alƙawulan da ya cika. To me yasa wai mu muka mai da gaba baya cewa matsar da ɗan Najeriya? In ka kula da alƙawulan da Tinubu ya yi duka na matsuwar ɗan Najeriya ne. To me ya dalilin kaga barayi da suka addabe mu duk matsar da 'yan Najeriya ne, me yasa shi bai yi tasiri ba? Sai magana da cire subsidy shine mai sauƙi ga shugaban ƙasa, ba kare al'umma da rayukansu ba da dukiyar al'umma. Kaga wannan Tinubu ya cika wannan ba.
Ai ana ƙoƙari ai Ana ƙoƙari ai, Dan Hausa.
Amma mu ko yana ƙoƙari, mu ba mu gani ba saboda abin ga gaya nan kullum ba wai raguwa yake ba, sai dai wai a ce wai abu yayi dama. Ai abin da ya kamata a kai ƙarshen abu.
Sai maganar minista da aka yi, lalle shi ita maganar da wannan babban bako ya roƙi Allah, muna so duk wanda ya cuce mu, Ubangiji Allah ya kaɗa shanu waɗanda kuma Allah sa ya adalci. Ai ya sani mun faɗa baya Buhari ya zalunce mu. Ai ita minista Sadiya ba ita cuce mu ba, Buhari ya cuce mu. Saboda shi ya bada ita, saboda Buhari ne ake cewa ka kawo mutum ka aza. Ai don ko ka yi da kyakkyawan manuwa yana da kyau ka duba. Bai dubawa, in ya tafi ya tafi, baka waɗa mashi ya saurara na shugabanci haka. To tun yanzu
Ai kowane ɗan adam tara yake ai a ɗan Hausa.
Yawa, mu mun shi ma takwas ne ba ko kai tara ba. Ya ga bambanci tun yanzu wadda tana yi Tinubu ba a je ko ina ba ya cire ta. Mu mun yarda da haka, mun yarda da adalci yake so yayi.
To muna godiya sosai.
To amma mu muna so a sa masa tsaro don shaida ne mu. Yana daga cikin alƙawuran da yana tuna masa Sardauna, ku gaya ma Tinubu alƙawuran da ya tsaro na ciki, saboda haka yawa mana tsaro na muku fata alkhairi. Ubangiji Allah ta sheku lafiya.
To Allahumma amin. Eh, ɗan Hausa, kai ma Sardauna yana jin ka, bari za mu bada. Salamu alaikum. Eh, wa alaikum salam.
Malam Umar Gombe, abokiyar aiki, babban bako Malam Hassan Sardauna, ina muku barka da safiya. Suna na Sanusi Lalan daga Gusau, jihar Zamfara, Najeriya.
To Sanusi Lalan, ya Gusau?
To alhamdulillah, mun gode wa Allah.
To masha.
To ƙwarai dan dora kaɗan inda sauran abokan gwagwarmaya suka fara suka dora su ma. Ni ma ya dora dan ra'ayin namu zai zo ɗaya da kuma ni ina ganin ma akwai ƙalubalen da na su fahimta kai. Dalili na a nan, tsakani da Allah, inda shugaban ƙasa Tinubu ya zo da niyyar aiki, billahi la ilaha illa huwa, da yanzu Buhari na gidan yari. Dan bai kamata a ɗaga Buhari kafa ba har yanzu a ce ba a kama shi ba. Saboda da dalilai suna da yawa.
To ba mu guda ɗaya.
Yana shugaban ƙasa an zubar da jinin al'umma ba kan ka'ida ba. An sace dukiyar ƙasa ba kan ka'ida ba. An tafka sata gwamnatin tun da aka an so mulki abin nan. Ba a taɓa samun gwamnatin da aka tafka mugunyar mummunan sata ba wanda aka yi ta ido na ganin ido, babu kunya, babu tsoron Allah ko babu tsawata.
Amma kafin maganar sata ɗin, Buhari ya yi ƙoƙari ta fuskar tsaro, Sanusi Lalan.
Babu inda Buhari ya yi ƙoƙari. Buhari ko 0.0 yake. Dalilin da tun daga Sokoto har da har Zamfara babu inda Buhari yamma wa'annan wannan yankin aikin naira guda. In ko akwai shi, na kalubalanci babban bako ya faɗa mana daga Sokoto har da har Zamfara inda Buhari ya zo mana kwalta ta kilomita guda, ko ya faɗa mana inda aka bulo guda wanda ya ci naira 100,000.
A wai maganar tsaro nake magana.
Inda Buhari wanga aiki a wanga yanki. Don haka ba abin da Buhari ya mana sai an zartar da mu, yana ji yana gani aka zalunce mu. Na
Na ce maganar tsaro nake cewa ya yi ƙoƙari sosai haka
Ai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka Allah ya tsara zuwan Buhari. Wallahi ni na ji daɗin da Allah ya ƙara Buhari tsawon rai. Dan da Allah ya kashe Buhari da an ta zuwa kabari ne ana ziyara. Allah ya gwada mana da rai ne mun gane wane ne Buhari. Saboda dalili a nan shine tsaro bai taɓa taɓarɓarewa ba. Zamfara sai da ta zama wani tubali na kashin kai na kashin al'umma, babu gaira babu tsaro. Buhari na ji yana gani ya kawo su murtai suka yi gida suka tara miyagun kuɗi, aka ware kuɗaɗe. Gwamnatin Buhari ita ce gwamnatin da ba a taɓa ware mu sha'anin tsaro miyagun kuɗaɗe ba irin gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Amma me aka yi? Yana ji yana gani aka zargi manyan hafsoshin tsaro, ya ƙara musu wa'adi, ya ba su miyagun kuɗi, suka zama 'yan shalele, suka ƙare yan musu sakayya da ambasadodi a wata ƙasa dan ɗai zalunta al'ummar Najeriya. Mu tsakanin da Buhari dan akwai haƙƙi tsakanin mu da shi, Allah karima mai haƙƙi haƙƙinsa. Wannan kenan. Shugaba Tinubu muna roƙo ne ya taimaka ya gaggauta sa a kama Buhari a tuhumai, domin ya yi sakaci da rayuwar al'umma, ya yi sakaci da dukiyar al'umma. Wannan ba irin shugaba irin Tinubu da ake ganin yana da gogewa ta siyasa ya bar Buhari na motsi har zuwa yanzu. Duk wanda ka jera ma Buhari kariya cewa Buhari ya yi kaza ya kaza, yana da wani kuduri na ƙashin kansa, ba yana yi da al'umma ba ne. Ya sani mun sani arewacin Najeriya ɗan akwai mai fitowa ya faɗa mana ci gaban da Buhari ya fito ya kawo, ya a zo a faɗa mana shi.
Sanusi Lalan,
An yi gada, an je an kashe kuɗaɗe, mun ga Kaduna, Ibadan zuwa Lagos. Wannan abubuwa ne wanda aka zo aka yi aka nuna mana launiya da bambanci. Wannan abin da muke kira ga shugaba Tinubu shine ministoci ne da ya naɗa akwai barayi cikin su, duniya ta shaidi barayi ne, tana zargin su da ɗaukar mummunar sata.
Yawwa, yawwa, zargi ba.
Wannan Betta Edu da ya dakatar bugun lamba ne, ba da gaske yake yi ba. Ya fara kama manyan ministocin shi da ya naɗa, shi zai ba mu tabbacin cewa Buhari da gaske, Tinubu da gaske yake yi.
To Sanusi Lalan, muna godiya, akwai waɗansu a kan layi.
Ya tsaya tabbas.
Eh, akwai waɗansu a kan layi.
Daga Sanusi Lalan kusa ta Zamfaran Najeriya. Na gode. Malam Hassan Zadon, Allah mai sheka gida lafiya. Na gode.
Yau kamar ta co masu ake masu kiran nasa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Umar Gombe, barka da safiya, barka da wannan lokaci.
To barka ka dai, Habu Oga, bismillah.
To masha Allah, ina ma aboki aikin ka fatan alheri da ko barka da zuwa wannan gida.
To suna jinka, suna jinka.
Na ji kasan kanin jaridu a takan zan fara da tsohon shugaban kasa wanda ya soka mu nan kanmu nan jihar Katsina. To gaskiya tsakanin Allah ba mu amfana da mulkin shi da kuma banda zaluntar mutanen jihar Katsina da yayi, da ba abin da yake yana mana in ba dai ya zuwa ya mana dai gidan yari dai a nan jihar, a cikin nan birnin mu na Katsina. To kuma wannan gidan yaron a yanzu haka cikin shi ba kowa, mutanen jihar Katsina mutane masu bin doka da koda. To ba a
Ba kowa gidan yarin.
Mu wannan ma bai muna na
Babu kowa kace a gidan yarin.
To babu kowa cikin shi, ai mutanen jihar Katsina kowa zan mutane ne masu bin umarni da bin doka da oda. To amma duk irin bukatun da jihar Katsina take da su a cikin gwamnatin tarayya, Muhammadu Buhari ba abin da suke na mun jihar Katsina da ni a nan aka haife ni, amma ina da tabbatar maka duk wani wanda kai shekara 18 wallahi bai amfana da mulkin Muhammadu Buhari ba, sai dai lalacewa ga baki ɗaya. Saboda haka ba ma fatan irin shugaba irin wannan, kuma irin wannan abin tsaye mu da irin wannan abin tsaye da tsohon shugaban kasa ya muna, ai akwai ƴaƴayen shi wanda kuma sa kasuwa za su shiga su yi mulki wannan. Za mu daga mu ce wannan ɗan Buhari din kuna ganin za ku iya zaɓen shi ya ƙara yin abin da uban shi, to ga shirin ku zaɓe shi. Ina mai tabbatar maka cewa mu wallahi ba za mu yi shi ba. Ƴaƴan shi ma wanda suke jikokin shi, mutum da jin abin shi jini ne, abin ya kawo jini, abin jini ne a jikinsu. Ka fahimta?
Eh.
To tunda jini ne, ko ka ɗauko irin nashi ɗin ka ɗauko shi aka haka, irin abin da zai yi, irin abin da zai kenan. Fatan ma nan Allah Ubangiji mu Allah ya kama shugabanni.
To Allahumma amin.
Kuma shi ne sai magana ban bako da ke ta magana akan wannan magana. Ita wannan Sadiya tun muna cewa wannan Sadiya da ma azzalima ce. A lokacin da aka kulle ana fama da wannan corona ɗin nan, mun ce ba ka ce ka rarraba kuɗaɗe, mun ce ba raba ba, amma shi babban bako duk lokacin da ya zo gidan nan zaka ji yana kare wannan gwamnatin, yana mutu abin nan. To ya kamata ce mun ma jinjina mana cewa mun hango abin da shi bai hango ba, kullum wanda ke shi dan kare gwamnati ne. Fatan ma nan Allah Ubangiji mu Allah ya kawo mana shugabanni na gari, ba a zalimai irin wannan ba. Ku tashi lafiya daga Habu Oga mai kantin sauƙi ta jihar Katsina.
To muna godiya, za mu ansa kira biyu, wala Allah mu ba mu miƙa ga zuwa ga bakonmu don ya amsa wasu tambayoyi. Wa alaikum salam.
Sunana Jona daga kudancin Kaduna.
Ah, Mr. John.
Malam Gombe, an dawo lafiya, ya sabon shekara?
Lafiya, ya Kirsimeti da sabuwar shekara?
To mun gode, mun shiga shi mun ga akwai haske.
Sai dai baka aiko nama ba da abin nan.
Kar ka damu, yanayin kuɗin mota ne, ka san samun gwanda tura maka kuɗin.
To ga Khadija kamar bata yadda ba.
Magana kan magana ita wannan ministan da aka dakatar da ita jiya. Malam Gombe, wallahi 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 ni ma ina cikin wanda sun benefitin N-Power nan.
Oh.
Kana ji ko?
To.
Ina cikin wanda, amma wallahi son biyu ko aka biya ni. An biya ni a watan 9 wata ɗaya, an biya ni a watan 12 ranar 21 ko 22 a wata biyu. Ka ji ko? Ba sake biya na ba. Amma za a nuna ma duniya ana biyan mu. To ina ce ma EFCC su bincike wannan N-Power nan a biya mu hakkin mu, domin mun biya kuɗin mota muna zuwa aiki, mu je mu dawo, mu je mu dawo, amma a biya mu an gagara. Ina ma Tinubu na daga mashi hannu, ka san ban taba goyon bayan APC ba ko? Amma abin da Tinubu ya yi wannan kai ina gan fa, to Allah ya taimako dai. A Allah ya sa wannan binciken ta fitar da haife da mai ido, kada ta haife da da ba ta da ido. Allah ya taimake mu a tashi lafiya. Na gode.
To Mr. Jona daga kudancin Kaduna, muna godiya da wannan kira naka. To ga lamba ta ƙarshe watakila ko ta kusa da ta ƙarshe da zamu kira. Wa alaikum salam.
Allah taimaki Umar Gombe, yana maka fatan alkhairi da kai da babban bako. Kana magana da Suleiman Adebayo mazaunin Kure.
To Suleiman Adebayo, barka da shigowa.
Masha Allah, kuma wato mun ji kanun jaridu, Allah ya saka mu bako da alkhairi da ya mana shari. Kuma jaridar ta ɗau hankali na wato wannan dakatawa da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya yi akan wannan minista da ake zargi da wannan almundana. To a zahirin gaskiya Bola Ahmed Tinubu kusan duk irin bakin ciki da shugaba Muhammadu Buhari ya samu ta harkar cin hanci da rashawa, kusan.
Bola Ahmed Tinubu yana tattalin wato wanke mana zukatan, wanda abun da zai baka mamaki, wato a lokacin tsohon gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, duk aka zarge ka da cewa kayi baddakala, wato babu wani abu da ma shi shugaban kasa zai yi balle kana ma ya saurare ka ko kuma ka kwatanta cewa za a ɗauki matakai. Wannan shi ya nuna mana shi nuna mana kai mu da cewa shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu yana da kuduri na arziki a cikin ƙasar nan, sannan yana sauraron irin korafe-korafen da muke yi. Domin nima a wannan kafa ta talabijin na Kaftan na kira cewa lalle ya kamata a dakatar da ita domin bincike zai yi wakana. To kuma alhamdulillah ya amsa irin wannan kiraye-kiraye namu, mun ji daɗi. Wannan shi yake nuna maka gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da izinin Allah za mu gode mata kuma za mu yaba mata fiye da yadda shugaban kasa Muhammadu Buhari babu wani abu da ya saka mu sai dai bakin ciki da bacin rai. Wannan yake nuna ma shugaba Bola Ahmed Tinubu lalle mutumin kirki ne, mai kishin ƙasar nan, mai kishin Najeriya, mai kishin al'ummar kasa. Dan haka muna muku fatan alkhairi, Allah ya taimake shi. Kuma ni ma ina daga cikin cewa da babu wani abu da shugaba Muhammadu Buhari ya ma arewacin Najeriya. Tashi lafiya daga Suleiman Adebayo Magana.
To bari mu ansa kira ɗaya, idan kuma an takaita to watakila mu ba da dama a kira biyu, amma in ba a takaita ba gaskiya za mu karkare da kira ɗaya saboda yanayin lokaci ɗin ya fara hararan mu. To ga dai lambar nan akan akwatin talabijin ɗin ku, so muke mu ƙara ba ku dama mu ansa kira ɗaya kafin mu je zuwa ga bakonmu. To ga ma wani kiran na ƙarshe. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Umar Gombe da kai da abokanan zaman kan nan ina jinjina muku, kuma ni ma ina goyon bayan waɗanda suka jinjina ma shugaba Bola Ahmed Tinubu akan ɗaukan matakin gaggawa da ya na kama wannan baiwar Allah ko kuma sauke ta don a bincike ta. Suna na Sale ne daga Lagos take magana.
Yawwa Sale, ina ji kamar muryar ka, bismillah.
Yawa yawa, masha Allah. Hakika gaskiya na ji daɗin ya saukar da wannan baiwar Allah, don inda ta kai shekara 4 da za ta kwashe kuɗin Najeriya gaba ki ɗaya. To amma da yin sauri ya sauke abun yabawa ne, amma sai dai ba girin girin ba ta yi mai. Shi ya yi nashi ɓangaren bincike da ɓangaren shari'a masu zartar da hukunci. Yanzu kuma kallo ya koma gare su, saura su kuma su fitar da mu daga wannan bakin ciki da muke fama da shi. Su ne kawai babu shakka, don su gaskiya wannan mutanen ɓangaren bincike da ɓangaren zartar wannan gaskiya tsakani da Allah har yanzu babu yadda 'yan Najeriya sun riga sun fitar da tsammani daga ɓangaren su. To saboda haka da fatan su ma za su yi abin da za a yaba musu. A tashi lafiya. Sa'annan kuma wannan Buharin nan ni na ga amfaninsa, domin kafin ya zo mulkin nan wallahi in ba don zuwansa ba da ɗan arewa ko ɗan Najeriya bai san inda yake ba. Na ɗaya kenan, kafin zuwansa jirgin sama, hanyar jirgin ƙasa a ƙasar nan, jirgin ƙasa a ƙasar nan ya fara bacewa. A zuwansa muka fara ganin jirgin sama ya fara motsi a Najeriya.
Jirgin ƙasa,
a tashi lafiya, na gode.
To madalla Malam Sale, muna godiya ƙwarai da gaske. To Sardauna, kaji kiraye kiraye.
To na farko dai da shi ɗan Maliki da ɗan Hausa da Lalan da shi wannan ɗan Malumfashi ne ko ina ne suna?
waɗannan Ɗan Katsina Dabai.
Dabai, wa'annan dama yan PDP ne, ma'ana 'yan jam'iyya ne wanda duk abin da shi kwana biyu ne nan za su zagi Tinubu. Su burinsu suna da irin wata zuciya da irin take kama da hasada. Shi kasan ita hasada daban, adawa daban. Idan burinka ne kawai ka ci mutuncin wani domin an ba shi kujera, ana zargin kaza, ba a establishing laifi ba, ka ce kawai a kama shi, ai akwai ban mamaki. Idan wayannan balagaggun mutane dattawa kamar wa'annan za su ce maka babu aiki ɗaya da Buhari yawa arewa, ka san wannan ɗan shashi fuɗe ne. Yanzu kai da ka fito Gombe, mutum ya ce bai san me aka yi a Gombe ba. Tun ran da Buhari ya zama shugaban ƙasa a Najeriya, bom ta taina tashi a jihar Gombe. Shi da yake dan Bauchi, dan Maliki haka, shi ya san abin da nake faɗi. Haka mutumin da yake Borno, haka mutumin da yake Yobe, haka ni dan jihar Kano, haka mutumin da yake Sokoto da Kebbi. A inda da lokacin baya babu wannan rikicin shine Zamfara sai da Katsina. To ko da Daura ma akwai lokacin da barayin nan, yan ta'addan nan suka zo suka farfasa bankuna. To amma abin da nake so ka gane shine irin a baka iyawa ba a yaba ma kuma baka gamawa. Mamakin da nake yi shine ka kalli kamar shugaba ka ce bai yi komai ba. Kai mutumin Katsina, ka san tun daga Kano Har zuwa Katsina akwai tagwayen hanyar da ake yi ba a gama ba. Kai da kake Katsina ka san cewar an kawo makarantar sufuri a jihar Katsina a Daura, ko don Daura ba Katsina ba ne?
Kusan gama.
Kai da kake Katsina, kai ka san cewar akwai abubuwa da yawa da aka yi na ci gaba a wannan jihar. Abin da nake mamaki a kai shine ka kalle ni ka ce an faɗi abin da aka yi a jihar Kano, wanda a jihar Kano akwai me ake cewa, duk mutumin da ya san yankin Kura yanki ne na manoma.
Mamaki ne.
A gwamnatin Buhari aka yi phase 3, aka yi phase 4 har Bunkure. To ka gani na faɗi ko da guda ɗaya ne idan haka ne. Sannan an yi hanya tun daga cikin garin Abuja, ana yin ta har zuwa Kano. Daga ko Kano zuwa Kaduna kusan an gama.
Ga Maiduguri.
Daga Kano zuwa Maiduguri hanyar nan da ya gagara tun zamanin Obasanjo an haɗa su. Idan kana magana a cikin jihar Kano, an yi makarantar yara na sojoji a hanyar Bichi a Kwa. Idan ka je irin su Bauchi, an yi makarantar sojoji da sabon Air Artillery a cikin garin Bauchi, wadda kuma har da hangar out wanda yanzu babu irinta a Najeriya irin na filin jirgin saman.
Idan na so Ma in gaya wa Dan Maliki nan gaba kaɗan Bauchi za ta riƙa karɓan kaso 13 ɗin
Na fetur, kila ya manta da wannan. So ai da Gombe, da Bauchi da Gombe, shi wancan duka wannan irin abubuwan ne. To amma abin da nake mamaki shine, a'a, suna ganin cewar ko don Buhari ya tafi ne, akwai kalmomin da suke faɗin cewar ni bana faɗi a baya. A ai anan an gabatar da ni a matsayin a yawa, an gabatar da ni ne nan a matsayin mai fashin baki, kuma ina magana ne a matsayina na mai fashin baki. Amma idan zan yi magana a matsayin dan siyasa, da za su gane cewar ni dan siyasa ne idan zan yi siyasa, dan na fi su iya siyasa. Mutumin da yake faɗi ya gaya mana sabon abu da aka yi a jihar Zamfara da ba a yi shi ba a gwamnatin Buhari. An tura sojoji sun yi wasu abin da za su iya yi, sun yi ƙoƙarin abin da suke yi. Ina kan ma maganan yau, idan kana tare da ni za ka iya gane har barikin soja na jiragen sojojin sama an yi a Birnin Gwari. Kila kai baka san wannan ba. A kudancin Kaduna nan an yi barikin sojoji a wajen Kafancan, har barikoki guda biyu. Ina son ka san da cewar idan kana maganan nan tun daga garin nan har ka je Makurdi, jihar Benue, sabon titi ne mai tagwayen hanyoyi. Gada na biyu na Benue an yi ta tsakanin Loko da Afa a Gatu. Idan kana maganan Niger, jihar abin nan, gada na biyu na Niger Bridge an yi ta na Umuahia. Idan kana magana ma gada na uku ne na jihar na kogin Benue, ana yin ta yanzu haka kusan ta kai kashi 70 a Ibi, sai dai in baka yawo. To abin da yake bani mamaki, sai mutum ya zauna ya ce a gaya mishi abu ɗaya da aka yi. Yanzu a nan Nasarawa idan ka je, akwai wani gari a Kwanga, in ka wuce za ka yi a Nasarawa Eggon, akan duwatsu tsaunukan nan. A san dama a Gwoza ne ake da makarantar abin nan na horarwa na sojojin 'yan sandan Mopol ɗin nan, 'yan sandan sa hayaki. To yanzu center ɗin suna nan. Command Secondary School da aka dinga yi a Najeriya ga su nan a arewa. To abin da nake so na gane shine cewar an manta a irin jihohinmu na arewa an kawo makarantu irin su Federal University, Federal Polytechnic da makamantansu sababbi, wasu kuma an mai da su jami'o'i. Kamar a Kano, Federal College of Education Kano ta zama Federal University of Education a Kano. A Bauchi akwai Federal University of Health and Nutrition a Gombe da Federal School of Nursing. Akwai Federal Technical College da aka yi a Misau. Irin wa'annan abubuwan, wasu abubuwa da idan kana magana za ka yi mamaki, a'a, kana magana, mutum na magana a Najeriya ne, a'a, a ƙasar waje yake magana. Idan ka je shi ɗan Kwantagora, da daga Kwantagora zuwa Yawuri tashin hankali ne, ba titi. Amma yanzu daga Kwantagora ka je Yawuri, ka je Koko, har ka je cikin birnin Kebbi, hanya ce sambal, kuma gwamnatin Buhari ne ta yi. Sai mutumin Niger ko kuma mutumin Kebbi ya ce maka ba a yi wa'annan abubuwan ba. In na tashi ma lissafin nan ba su da iyaka. Amma abin da nake so ka sani shine, shi dan kishiya riƙon mai haƙuri ne. Shi duk yadda kai mishi, in dai dan kishiya ne, to har abada sai ya dan caska, ya dan tsikare ka wani gu domin ka ji ba daidai ba.
To amma akwai abubuwan da za a yi la'akari da su na waɗanda ba a kyauta ba a tsawon shekaru, don shekaru 8 ake magana na.
Ai maganan nan da kake magana, ai Buhari ba waliyi ba ne. Kana sa ran Buhari ba zai yi laifi ba? Kai waye ne ba zai yi maka laifi ba? Ai dole ne kuskure yake zai iya yi, kuma mun yadda yayi kuskuren nan. Kuma abin da muke ce maka, ko Bola Ahmed Tinubu da muka yaba yanzu nan, Ba fa muna ce maka ba yi kuskure ba. Yanzu tun nan da ya turanci guda uku nan, har yanzu kayan masarufi sai hawa yake. Yau kila ban san ko ka saurari fashin baki na Majalisar Ɗinkin Duniya ba akan harkar tattalin arziki na duniya. Cikin ƙasashen da aka ce in ba a yi hankali ba za su shiga halin la haula wala quwwata, akwai Najeriya, akwai Ghana, akwai Afirka ta Kudu, kuma manyan ƙasashe ne masu har da Masar. Kuma wayannan ƙasashen su suka fi ƙarfin tattalin arziki, amma ana gaya maka akwai wasu 'yan ƙasashe ƙanana wanda ba su da ƙarfin arziki, amma sun yi ƙoƙarin sun daƙile, sun biyo hanyar daƙile farashi tashi, domin farashi a Najeriya da wayannan ƙasashen da muke magana, kamar Najeriya ta kai ta tashi har ta kai kashi 31 bisa ɗari saboda tashin hawan farashi. To kaga idan gwamnati bata sa ido akan wannan ba, ina tabbatar maka ana iya samun matsalar da baka tunani. Amma mu fatan mu shine Allah ya dafa wa gwamnati, ya dafa ma shugabanninmu, kuma ya yi ƙoƙari ya riko da hannayensu. Mu ba mu cire ba kowaye ne zai zalunci al'ummar Najeriya ta hanyar awon igiya da sunan cewar wannan mutumin wai zai zalunci kuɗin, zai ɗebi kuɗinmu da tunanin cewar ai kayan gwamnati kayan banza ne, to a yi mai hukunci. Domin yanzu ba kamata a ce har yanzu muna wa irin ina irin gwajin filin nan na ƙasa, ai a ce awon igiya ko ka san irin wannan. To ya kamata a ce mun wuce ƙarfin awon igiya a Najeriya, kuma ya kamata mutane su san cewar haƙƙinmu ne mu al'umma mu dinga bibiya. Kamar kwanan nan maganganun da suke yawo, sai a ce maka wai abin da aka sa na ƙasan ƙasa tsakanin Lagos, Cross River, ina ya fi arewa gabaki ɗaya. To ina dan majalisan ka na jihanka? Ina dan majalisan jiha na? Ina na Katsina? Ina na Hajiya? Ina naki?
Kai musu aka yi sai da aka kai suka.
Don Allah ka bar wannan magana. Su waye suke zuba su aiki a harkar kasafin kuɗi? Ba 'yan majalisa ba ne da ma'aikatar gwamnati? Idan aka kawo muku ba ku dubawa? Mun na son gaya maka a cikin wannan maganan, su 'yan majalisun da masu madafan ikon na arewan ba wanda ya fito wani magana, sai wani mutum da ya magana da aka tambaye shi ma ba zai iya fashin baki ba. Dan Mungadi ya hau gidan talabijin ya ce an fasa muna cikin hadari, ya tabbata Mungadi ya san abin da ake magana ne? Wani ne ya bashi labari kawai. Ka fito ka ma mutane, kai baka san inda ake noman rani a garinku ba, kai baka san inda ake bukatan titi a garinku ba, kai baka san makarantar da bata da kyau a garinku ba, kai baka san inda ake asibitin garinku da bai da kyau ba, kai baka san 'ya'yan talakawa da suke neman buƙata ba, kai ne yasa aka zaɓe ka? Mutane su daina yin abin da suke so domin suna tunanin ba na son wane. Har ma wani jiya yana gaya min shugaban ƙasar nan zai kasa arewacin Najeriya. Shekaru 8 da aka yi, a cikin mukame guda 1000 da aka yi, guda 990 duka ɗan arewa ne. Me ya ranar su a wurin ka? To in haka ne,
Yan arewa aka kama.
What are we talking about? Abinda muke so mu yi shine mu yi shi. Allah yana tabbatar da shugabanci idan da adalci ko da kafirci, amma bai tabbatar da shugabanci idan da zalunci ko da musulunci. Abinda muke sa rai shine Allah ya raba yaro da yari, ya raba doki da kaska, ya sa arewa ba za ta yi faduwar butan ɗan tasha ba.
Allah ya kyauta. Bari mu bar Sardauna ya sha ruwa. Na Hausa da
Lala Da ɗan Maliki yau sun tabbatar
Da ɗan Maliki. Kunna mana.
To kai Oga Habu naka da ɗan sauƙi da sauran wanda suka abin nan. To masu kallon mu, ina ga duka duka anan za mu daɗe tabarbar shirin a madadin
To jama'a masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin na sharhin jaridu a wannan safiya. A madadin ni Khadija Mahmud da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a madadin shi bakon namu ne wato Hassan Sardauna, ba dan siyasa bane da kun ji da bakin ku, wato mai sharhi kan al'amuran yau da kullum kuma sharhi kan al'amuran siyasa din na Najeriya, da kuma sauran injiniyoyinmu musamman Mr. Su da Pamela ne wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Gerard ya sada mu da ku. To a madadin su duka, ni Umar Gombe nake cewa mu kasance lafiya, ku tare mu kuma a gobe a daidai wannan lokaci dangane mu ɗauke da wani sabon shirin. Masu.